Bismillahir Rahmanir Rahim. Ƙaddara ce babi na huɗu. Sultana kallon hanyar da Iman ta bi take yi, sai ta ji ta bata tausayi. Kallonta ta dawo ga Abdulmalik ta ce, "Ka rabu da ita, ai ta san abin da ta min. Idan na daina fushin sai mu shirya gobe." Mutanen wajen suka ce, "Gaskiya Sultana ba kyauta ba, ai ya kamata ki yi haƙuri tunda ta baki haƙuri. Yanzu gashi ta tafi ko abinci bata siyar ba." Shiru Sultana ta bata ce komai ba, duk jikinta sai ya mata sanyi. Haka ta sayar da abincin har na Iman ɗin. Tukun ta haɗa kayan ta fito bakin titi. Mai Napep ta tare ta shiga ta ce ya kai ta unguwar su Iman. Yana kai ta ta bashi kuɗin shi tukun ta shiga gidan da sallamarta. Turus ta tsaya ganin Iman kwance a bakin ƙofar gida, da alama dai gidan ba kowa. Da gudu ta ƙaraso inda Iman take a kwance kamar gawa. Da sauri ta cicciɓo Iman ta ɗaura kanta akan cinyarta ta soma kiran sunanta, "Iman, Iman, Iman," ta faɗa a firgice jin bata numfashi. A girgije take tana danna ƙirjin Iman tana kuka. Ta ce, "Na shiga uku Iman, daga wannan abin kike neman salwantar min da rayuwarki? Dan Allah ‘yar uwata ki tashi, kar ki bar ni ni kaɗai a duniyar nan." Iman ta kuma faɗa da ƙarfi. Ganin abin ba na ƙarewa ba ne, ta tashi a guje ta shiga ciki. Ɗakin ta buɗe ta ɗauko ruwa mai sanyi sosai, da gudu ta dawo wajen Iman. Ruwan ta zuba mata duka a fuskarta tana kiran sunanta da ƙarfi. Iman ta ja numfashi tana saki sabon kuka. Buɗe idonta ta yi ta ɗauke su akan Sultan. Da sauri ta ƙanƙame Sultana tana faɗin, "Yar uwata ki yi haƙuri, wallahi na daina jan kowa, ba zan sake ba, bana son ganin kina fushi da ni. Kar ki fushi kin ji Sultina." Da sauri Sultana ta ɗago ta rungume ta. Sultana ta ce, "Na daina fushi da ke ‘yar uwata. Saboda wannan maganar har kike suma Iman, ko dai ciwon ki ne ya tashi da kika zo gida? Dan Allah ki daina min irin wannan, wallahi kin bani tsoro sosai. Na ɗauka mutuwa kika yi. Ashe suma ne." Iman ta ce, "Na daina aminiya ta, ki yi haƙuri." Sultana ta ce, "Amma ciwon naki ne ya tashi ko? Shi yasa na ga kin suma." Iman ta ce, "Tun kafin na zo gida aka so ma riƙe min ƙafata, da ƙyar na ƙaraso gida. Ni dai na san na fito daga cikin mota, to daga nan ban sake ina nake ba sai yanzu da kika zo." Sultana ta ce, "Tashi mu je ciki ki sha maganin ki." Tashin da Sultana ta yi suka shiga ciki. Durowa ta buɗe ta ɗauko maganin ta bata ta sha. Kwantar da ita ta yi ta cire mata hijab ɗinta. Kayan ma ta cire mata ta sa mata marar nauyi. Ta lulluɓe ta da bargo. Abin takaici. Abinci ta ɗauko ta tashe ta zaune da kanta ta rinƙa bata a baki har ta ƙoshi. Tukun ta ɗauke abincin ta maida kicin. Ruwa ta ɗauko ta bata mai sanyi. Lumshe ido Iman ta tana sauke ajiyar zuciya akai akai. Sai ta kusan minti 15 tukun ta daina sauke ajiyar zuciyar. Ganin hakan Sultana ya sa ta ɗauko Alƙur'ani mai girma ta buɗe ta soma karanta mata surorin Alƙur'ani. Iman tun tana rawar jiki har ta daina, sai juya kanta da take yi, bakin ta rawar sanyi yake. Miƙewa Sultana ta yi ta lulluɓe ta da wani bargon. Ta dawo ta ci gaba da karatun nata. Sai ta ga Iman ba ta motsi, alamar ta samu bacci, tukun ta sake ta ajiye Alƙur'anin tana share hawayen tausayin ƙawar tata. Tashi ta ta fita waje. Kayan tallan nasu ta wanke su su duka, ta yi shara ta ɗaura girki, shinkafa da wake da faduka ta yi. Tana gama ta dawo ɗakin ta yaye mata bargon da ta bar mata da ya gani. Ta haɗa jibi. Kayanta ta haɗa ta fito za ta tafi gida, sai ta ga mama ta shigo gidan da sallamarta. Amsa mata ta yi ta ce, "Mama, sannu da zuwa." Mama na murmushi ta ce, "Yauwa Sultana, har kun dawo? Ina sauri na zo na ɗaura abinci kar Iman ta dawo ban gama girki ba, ashe ma har kun zo. Da mamma ɗinki muka je gidan haihuwa." Sultana ta sunkuyar da kanta kar mama ta gane kuka take, sai ta ce, "Ayya, Allah sarki, ni ma na jima da zuwa. Iman ce jikinta yau ciwon ya tashi, sai ɗazu ma ta yi bacci, shine na ce bari na wuce, na san duk inda take kina kusa." Cike da damuwa mama ta ce, "Allah ya miki albarka kin ji, bari na je na ga jikin nata, ki huta gajiya kin ji." Murmushi mai haɗe da hawaye Sultana ta ce, "To mama, na tafi." Nan ta tafi, ita kuma mama ta shiga ciki. Sultana na tafiya tana tausaya wa Iman da wannan ciwon yake zo mata lokaci lokaci, da wannan tunanin ta isa gidansu. Hanan ce ta fito za ta tafi gidan maman Islam don yi mata aikin gida. Su Saudat ne suka fito a tare ita da Mahfuz. Saudat ta ce, "Anti, ki kai mu school ɗin." Hanan ta juyo ta ce, "To ku zo mu je. Baba, mun tafi. Ana sallar azahar ko kusanta zan dawo." Baba ya ce, "To ku dawo lafiya, Allah ya tsare ku a duk inda kuka je. Allah ya muku albarka." Amin suka ce tukunna suka tafi. Har makarantar su ta kai su tukun ta nufo gidan maman Islam. Tana sauri don taso ta makara. A bakin gate ɗin gidan suka yi kusan karo da baban Islam da Islam, da alama shi ma makaranta zai kai ta.
Hanan ta ce, "Don Allah ka yi haƙuri yaya Faris, wallahi ina sauri ne ban ganka ba." Shi kuwa kafe ta da ido kamar ya samu TV, sai murmushi yake zubawa Hanan. Yin shiru yayi ba amsa yasa ta ɗago ta ga ko dai lafiya. Tafi ne tana ɗagowa ta ga ita yake kallonta. Gabanta ne ya faɗi ras ganin yadda yake kallonta ba ko ƙiftawa. Ta ce, "Yaya Faris?" Da sauri ya dawo daga duniyar tunanin da ya tafi. Ya ce, "Am ba komai, ki shiga, ai bata nan ma. Ta je wajen aure. Amma ta ce in kin zo ki wanke kayansu a nan, ba sai kin kai gidanku ba. Kuma ta ce ki gyara ɗakina da nata, sannan ki mata girki, bayan la'asar za ta dawo." Hanan kuwa mamaki ne ya kama ta jin yadda Faris ke magana kamar ba shi ba. Ta ce, "To shikenan, zan yi, bari na shiga ciki." To ya ce tukun ya fita, ita kuma ta shiga ciki. Tana ciki ta soma aikin da ya kawo. Ta gyara gidan, ta soma yi, ta wanke toilet ɗin, tukun ta shiga ɗakin maman Islam ta gyara mata fes. Tana gamawa ta shiga na Islam, shi ma ta shiga gyarawa tukun ta nufi na baban Islam ɗin. Wani daddaɗan ƙamshi ne ta shaƙa sai da ya lumshe idonta. A hankali ta shiga ta soma gyarawa toilet ɗin ta fara gyarawa tukunna ta gyara ɗakin. Sosai ɗakin ya burge ta ganin komai tsaf kamar ɗakin mace. Tana gama komai sai ga Faris ya dawo daga aiki. Sannu da zuwa ta mishi tukun ta kawo mishi ruwan. Kallon ta ya ce, "Na gode Hanan." Ita dai bata ce komai ba. Ta shige kicin ɗin ta ƙarasa wanke kwanukan tukunna. Ta soma shirin tafiya gida. Fitowa ta ce, "Na tafi gida." Da sauri Faris ya ce, "To har zaki tafi? Ba za ki tsaya ba sai ta zo tukun?" Hanan ta ce, "A'a yaya Faris, su Saudat sun kusa dawowa daga school, zan yi sauri na je na musu girki ne. Na gama komai, sai gobe idan na dawo insha Allah." Tana faɗin haka ta yi saurin barin falon ta fita. A jiya zuciya ya sauke yana murmushi. Ya ce, "Gaskiya Hanan kin haɗu sosai, ina son mace mai natsuwa kamar matata. Ina son ki Hanan." Haka ya rinka surutun shi har ya gama cin abincin. Ya shiga ɗakin shi, wani sanyi ya ji ganin ta gyara mishi ko ina fes da shi. Nan ya kwanta, nan da nan bacci ya gaba da shi. Hanan na zuwa gida ta yi sauri ta gama girki kafin ƙannuwanta su dawo. Ta gama kenan suka zo. Wanka ta musu, ta canza musu kayansu, abincin ta zuba musu, ta ɗauki kayan ta wanke su. Sai da ta gama komai tukunna ta ci abinci. Washe gari kamar kullum ta kai Saudat school tukunna ta fice aikinta. Yau ta samu maman Islam a falo zaune, da murna ta ƙaraso. Ta ce, "Anti, sannu da dawowa, an dawo lafiya?" Murmushi maman Islam ce ta ce, "Yauwa Hanan, ya kike? Ya jikin baban? Da fatan yana samun sauƙi." Hanan ta ce, "Eh anti, alhamdulillah, baba ya samu sauƙi sosai." Sai da suka taɓa yar hira tukunna Hanan ta tashi ta je ta kama aikinta. Sai da ta gama gyaran gidan tukunna ta dawo kicin suka fara girki da maman Islam. Suna gamawa Hanan ta ce gida za ta tafi. Maman Islam ta ce ta zauna, tana son su yi magana. Sai abban Islam ya zo. To ta ce, nan ta zauna suka ringa hira. Sun jima suna hira sai gaban Islam ya zo. Sai da ya ci abinci ya ƙoshi tukunna ya dawo inda suke. Ita kuwa Hanan ta ƙagara ta ji maganar da za su yi, saboda ba ta so take zama a inda baban Islam yake, duk sai ta kasa motsin kirki ma. Mama Islam ta ce, "Hanan." Da sauri Hanan ta ɗago dara-daran fararen idanunta ta sauke su akan maman Islam ta ce, "Na'am anti." Shi kuwa fara zuba mata namujiya yayi ganin yadda ta masa cikin tsoro. Mama Islam ta ce, "Dama ina so mu yi wata muhimmiyar magana ne da ke Hanan. Allah ya sa zaki amince da buƙatar mu ni da mijina." Hanan ta ce, "Ai ki faɗi duk abin da kike so anti, ni kuma in dai ina da shi zan miki, matuƙar bai saɓa wa tarbiyya da addini na ba. Kuma idan ina da abin da kuke buƙata a gare ni zan muku shi, saboda ku ne dangina. Allah ne gatan mu, amma ku ne gatan mu. Ki faɗi buƙatar ki, insha Allah zan yi ƙoƙarin miki biyayya." Hanan ta ƙarasa magana tana share hawaye. Mama Islam ta ce, "To alhamdulillahi, masha Allah, na gode da wannan karramawar. Jiya ne bayan na dawo da dare sai Faris ya same ni da wata mai magana wadda ta yi min daɗi har bacci na kasa saboda na ƙagara. Ki zo na faɗa miki." Cikin tsoro Hanan ta kuma kallon Maman Islam ta ce, "Allah ya sa ba wani laifin na mashi ba ni Hanan." Ta yi magana a raunane sai da Maman Islam ta yi dariya ganin yadda Hanan ta tsorata. Ta ce, Ba laifin da kika yi mashi. Ya same ni ya ce min shi fa ya ga kina da natsuwa da hankali. Kin burge shi, don haka ya ce na faɗa miki za ki aure shi. Allah ya sa dai wani bai riga mijina ba, idan akwai ki share shi. Ki auri mijina mu yi zaman mu ni da ke. Kin ga na san halin ki, ke ma kin san nawa, duk da shi kishi daban yake, amma na san za mu yi zaman lafiya da ke. Da ya je ya kwaso mu wadda ban san halinta ba, gara ke ya aure ki. Na san duk rintsi ba za ki nuna min wani hali mara kyau ba. A mugun firgici Hanan ta ɗago kanta har tana faɗowa daga kan kujerar da take zaune. Ta ce, "Anti?"
Ban gane me kike nufi ba, dan Allah an mafarki nake yi ki tashe ni haka. Ba na son ganin wannan baƙar ranar. Mijin na kike cewa na aura? Anya ma anti kin san kina son yaya Faris kuwa? Haba dan Allah, kar ki sa zuciyata ta buga lokaci guda. Wai ni din kike cewa na zama kishiyarki? Anya kina da kishi kuwa? Mama Islam ta tashi daga inda take zaune, ta kama hannun ta tashe ta daga zaman yan borin da ta yi. Zaune da ita ta yi a gefenta tana share mata hawayen fuskarta. Kallonta ta yi daga yadda yanayin jikinta ke kyarma, wanda ta yi mugun kamar ta yi gudun kilo 50. Ta ce, kai Hanan, yanzu saboda wannan magana ne kika firgice haka? Faris ne fa, ki amince ki amshi soyayyar shi tunda kin ga yana son ki. Ni ma kuma ina son ki, dan Allah Hanan ki auri mijina. Sanin kanki ne, kin san mijina dangin shi ba ƙaunata suke ba. To yanzu an fi kwanan wata 5 yayar shi ta takura mashi wai sai ya sake aure. Idan bai fito da yadda yake so ba, to za ta aura mashi 'yar gidan kawunsu. Shine hankalin shi ya tashi dan shi ba zai iya auren wannan yarinyar ba. Ganin ya shiga damuwa yasa na tambaye shi dalilin damuwar shi. Shine yake ce min ai anti babba ta ce mishi ya fito da mata ko ta aura mishi Hadiya. Na san dai baki manta Hadiya ba, da ta zo gidan nan wani lokaci ta dinga miki wulakanci. Ko shi kanshi Faris din, dan tana tsoron shi, amma da ni ma cin mutunci za ta ke min. Duk da haka in ta ga baya nan sai ta yi ta zagi na. Ke ma shaida ce tunda kina nan take zagin nawa. To da ya faɗa min ni ma hankali na ya tashi, dan gaskiya na san in ta shigo gidan nan ba za ta bar mu mu zauna lafiya ba. Shi yasa ya samo mana mafita, shine nace ya aure ki. Na san ke za mu yi zaman lafiya, babu faɗa a tsakaninmu, duk da shi kishi daban yake a zaman tare. Dama na jima da gane Faris yana son ki. Da hakan ta faru sai na ji sauƙi tunda yana son ki, shikenan sai ki aure shi. Shi yasa nace in na dawo za mu yi magana da ke, kuma shi zai je wajen baba ya mishi bayanin komai. Hanan ki daure kar ki kalli tsakaninmu, ki ceci rayuwar mijina da wata rayuwar. Kar mu faɗa cikin damuwa ni da shi. Na san in ya auri Hadiya to ni kuma kowa ya ga na bar gidan nan ba arziki. Dama ba so na suke ba. To kin ga tunda sun samu dama burinsu zai cika a kaina. Idan hakan ta kasance ban san wani hali zan tsinci kaina ba. Dan Allah Hanan kar ki ce ba za ki auri Faris ba, kin ji? Ita kuwa Hanan in ba kuka ba babu abin da take yi. Ta riga da ta san halin dangin mijin antin nata, ba ƙaunarta suke ba, musamman ma ita anti babba da Hajiya sun fi kowa tsanarta. Mama Islam ta ce please Hanan, bari na baku guri mu yi magana ta fahimta ke da shi. Dan Allah kar ki juya wa mijina baya, kin ji? Tana faɗin haka ta tashi da sauri ta shiga ɗakin ta. Tana shiga ta faɗa kan gado ta saki wani marayan kuka. Tana jin wani irin kishi mara misaltuwa na taso mata, amma gara ta ji irin wannan ta danne abinta da a zo ta fitar da ita daga cikin gidan mijinta. Allah ya gani tana mugun kishin mijinta, amma hakan ba zai sa ta yi wani abin da zai saka ta da na sani nan gaba ba. Shi yasa hankalinta ya fi kwanciya da ya auri Hanan ɗin, da dai waccan mai baƙar zuciyar ta shigo mata gida ta tarwatsa mata farin cikinta. A falon kuwa Faris ya zuba wa Hanan ido yana kallon ta. Sosai yake jin santa a zuciyar shi, kuma yana jinjina wa matar shi da namijin ƙoƙarin da ta yi. Shi kanshi shaida ne ya sa matar shi tana da mugun kishi, amma haka ta danne kishin nata ta taya shi son abin da yake so. A jiya zuciya ya sauke ya matso kusanta. Hannu ya sa ya ɗago fuskarta. A razane ta buɗe dara-daran fararen idanunta ta zuba su a kan shi. Hawaye ne suka ci gaba da zubowa daga idonta. Can kuma sai ta ƙura mishi ido. Kyakkyawar fuskar shi ta rinƙa kallo mai dake da dogon hanci da sajen shi wanda ya ƙara sawa fuskar kyau. Ga gemun shi irin na ustazai dan bakin shi ma daidai. Duk a cikin minti da bai fi 5 ba Hanan ta ƙarewa fuskar shi kallo. Jin yana share mata hawaye yasa ta yi saurin dawowa daga duniyar tunanin da ta tafi. A hankali yake goge mata hawaye yana girgiza mata kai alamar ta daina kukan. Haɗiye kukan nata tai tana yin ƙasa da kanta. Cikin zazzaƙan muryar shi ya soma mata magana kamar haka. Mai hani, jin sunan ta yi har cikin zuciyarta yadda ya kira ta bata amsa ba kuma bata ɗago ta kalle shi ba. Ya ce ki yi haƙuri Hanan, kin ga antinku tana son ki, ni ma kuma ina son ki. Ki daure ki aure ni kin ji, idan kika mana haka za mu ji daɗi sosai. Hanan ajiyar zuciya ta sauke jin yana shafa fuskarta. Hannunta ya kama yana faɗin tunda ni kin kasa mun magana, bari na kira antin naki, kila ita za ki iya bata amsa. Da sauri Hanan ta ce Allah ya fara zan yi magana fa. Ta faɗi maganar cikin shagwaɓa. Faris ji ya kamar ya janyo ta jikin shi ya rungume ta haka yake ji. Ya ce to ki amsa min mana, in dai da gaske za ki yi maganar Hanan. Ta ce gaskiya ba zan ce muku komai ba sai na tambayi babana. Wannan maganar taku ta girma tunanina sosai. Wani ƙayataccen murmushi ya sakar mata wanda ya sa ta yi saurin rufe fuskarta saboda ta ji kunya sosai.
Ya ce, "To bari na kira antin naki sai da ke ki tafi gida." To kawai Hanan ta ce mishi, ya nufi ɗakin ta. A kwance ya ganta har bacci ya yi gaba da ita. Fuskar ta ya kalla ya ga hawaye. Gyara mata kwanciya ya tukuna ya rufe ta da bargo. Kallon ta yake, ƙaunarta da son tana ratsa duk wata ƙafa ta jikin shi. A hankali ya ce, "Matar aljanna, Allah ya miki albarka, ina ƙaunar ki. Duk rantsi ba zan taɓa juya miki baya ba. Ke ce bugun numfashi na, Allah ya bar mu har gidan aljanna." Yana faɗin haka ya ja mata ƙofa ya fito.